Assalamu alaikum in class, wannan shine darasin mu, za mu shiga darasi na uku. Rukunin kalmomin nahawu. Ma'anar rukunin kalmomi, me ma'anar rukunin kalmomi? Rukunin kalmomi na nufin gaɓoɓi magana ko kuma a ce tubulan magana. Rukunin kalmomi ne ke haɗuwa su tayar da magana mai ma'ana, wato dai rukunoni ne da suke tayar da jumla a taƙaice. Rukunin kalmomi sun haɗa da kalmomin suna da wakilin suna da aikatau da siffa da kuma bayanau. Misalan rukunin kalmomi: suna, Fati, Ingila, kogin Kwara, Sani, iska, Kano, makaranta, ruwa, gida, kaza, hanci, talabijin. Wakilin suna: ni, shi, kai, ita, ke, mu, ku, su. Aikatau: ci, yi, rubuta, karkata, sha, juya, shigo, lanƙwasa, tattara, karanta, tafi, zo. Siffa: baƙi, ramamme, lukuti, ƙanƙanuwa, gajere, dogo, kozajje, ƙarami, mai kyau, fari, gajera, babba, ja, doguwa. Bayanau: ɗazu, yanzu, gefe, jiya, nan, ɗazu-ɗazu, bara, can, baɗi, bara I mean, can, baɗi, ciki, sama, bara, can, baɗi, ciki, sama. So wannan shine darasin mu, sai kuma gobe idan Allah.